Ne lallai babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Siyar. Akwai wanda na sani a nan kasuwar Fansanta yake na jihar Kano, wanda ni na san sa kuma ya san ni, wanda ya je ya yi depositin ɗin kuɗi da yawa daga cikin jarinsa ko kuma cikin ribarsa, ya je ya hau kan tsarin cryptocurrency, wala bai da ilimi akan abun. Akwai wanda ni na sani a daidai sauran sa ya siyar wannan, wallahi ya je ya sa kuɗin a cikin Classic Coin. Yau Classic Coin na zuran ne, ni na faɗa da baki na nan, Classic Coin ba classic ba ne, ba coin ba ne na arziki, coin ne na yan damfara. An shiga gidan rediyo an yi tallan Classic Coin, amma har yanzu idan an Musa an ce Classic Coin ba coin ba ne na yan damfara, a je a kawo min daga lokacin zuwa yanzu mutum nawa ne suka samu wani tsari na arziki akan tsarin Classic Coin.
Ya kuke gane cewa wannan da yan damfara ne?
Yawwa, a coin, duk wani coin da ka sani a duniya yana da wani abu guda ɗaya. Akwai abubuwan da za a kalla da ganin tsarin total supply ɗinsa, maximum supply ɗinsa, a exchange nawa aka saka shi, a nan available yake, ko kuma an sa mai farashi, an sa mai liquidity, a ko kuma liquidity da aka samar kaso nawa ne cikin 100 na liquidity da aka samar, nawa aka samar, dala miliyan nawa aka samar, ko kuma dala nawa aka samar. Yanzu duk wayancan coin ɗin da suka gabata a baya na Bitcoin, ba web2, ba web2, irin su Bitcoin, Ethereum da waye, ba web2 era ba ne, web2 era na, amma miliyoyin dalolin da aka samu da web2 era suna da yawa. To amma nawa ake samu da irin wannan ƙananan coin nan daga yanzu zuwa wannan lokacin? Fa token guda ɗaya ne zuwa guda biyu wanda suke da ɗan kyau, wanda suke ɗan hankali, wanda suka ɗan ba mutane kuɗi, suke samun kuɗi, wanda za su yi sama wu su yo ƙasa wu, shine irin su Shiba Inu, ba haka ba ne? So for example, magana ta gaskiya, a yanzu akwai wani coin ma wanda mutane gaskiya yana da tsari mai kyau, kuma in mutum ya siya, da mutum ya je ya siya irin wani coin yana ta ihu, wanda ya siya ya ajiye ya ga abin da Allah zai. Kuma suna da blockchain nasu na kansu. Kuma yanzu kamar Tron, kamar Polygon, kamar Doge coin ne wanda suna da use case a tsarin tafiyar su. Kuma yanzu wannan maganar da ake na harkar digital, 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 digital fa, daga nan gudun zuwa 'yan shekaru masu yawa, ire-iren masu yi za su yi wa mutane wahala. Mutum ya zo ya ce wai zai koya maka harkar digital, ko kuma zai zo ya zauna kamar yadda shigo Kaduna, yadda takanar Kano na zuwa tun daga jihar Kano zuwa Kaduna, wa mutum ya zo ya ce zai maka bayani a harkar digital, ba lokaci ba ne zai maka wannan. Yanzu ne zaka samu, kuma ka san kome, yanzu ne mutum yake da damar da zai je ya nemi sanin akan abin, ya nemi yadda zai yi sani. Akwai lokacin da babu wannan.
Babu.
Ai tarihi ya nuna, ba ƙarya ba ne tarihi. Daga shekarar a 1960, a shekarar da aka ba Najeriya 'yancin kanta ko 1960 aka ba Najeriya 'yancin kanta, kwatanta daga lokacin zuwa yanzu, me ya faru? Akwai abubuwa already wanda da yawa wallahi wanda sun fi ƙarfin mutanen mu a yanzu.
Sosai.
Kamar me za ka iya cewa? Kamar ilimi. Yanzu a shekarar 1960 zuwa yanzu, idan za ka ilimi, idan ka je tun daga secondary, za a baka littafi kyauta, za a baka uniform kyauta, sannan kuma za a baka kayan karyawa, kifin gwangwani da madara Ovaltine mai kyau, alaji.
Har kuɗin mota ma na zuwa makaranta da dawowa gida lokacin hutu kyauta ne.
Kuɗin mota To kaga ku da kuka fuskanci 1970s kenan ko, to za ku gaya mutane in ka je secondary akwai matakin yadda za a kula da kai, in ka je gaba da secondary, in ka je jami'a, har ka gama makarantar, kuma gama makarantar za a ɗau mota za a baka.
Sosai.
Kowa san wannan a Najeriya, babu wanda bai sani ba. Sannan za a ɗau gida za a baka, za a ɗau aiki already za a baka. Yanzu faɗa min, ko dictionary ka haɗe, uban wa zai ɗau wani gida ya baka?
Babu baban da zai baka wani.
Yanzu ko dictionary ka haɗe, wallahi ko idan kai magana turanci ne ke rubuta kansa kai, ko A in ya ganka ya taso ya ce ni ne A. Wallahi babu wanda za ka yi karatu haka kawai wai ya ɗau gida ya baka, ko ya ɗau mota ya baka, ko ya ɗau ɗaki. Ka je ka tambayi wanda suka yi boko ko kuma suka yi masters ko digiri, wallahi suna nan suna yawo. Wasu sun zama yan kabi kabi, wasu sun zama masu aikin ƙananan ba. Allah ƙara mai girma shugaban ƙasa lafiya, magana da ya fito ya ce in ma an yi karatun ba aiki.
Ba aiki, ya faɗa. A ya faɗa.
To ya shi ne ai. Yau kana ce cin mutunci ne already?
Ya faɗa. A'a, ya faɗa. To ai shine shugaban kasa.
Yauwa, shine shugaban kasa.
Kuma ya faɗa gwamnati ba ta ba kowa aiki ba.
Kuma ya ce a je a yi noma, in ma dai an yi aikin babu kuɗin da za a bayar. Yanzu dan uwa, kai da kake kallon mu, kai wa kanka hisabi. Daga lokacin da ka fara aikin gwamnati, so nawa albashin ka ya sha wahala bai fito ba? To da Allah yana so ka hisabi, ka je ka tambayi waɗanda suka gabata a baya. Lokacin idan suka yi aiki, wallahi albashin su lokaci guda ake ɗaukowa a ba su, wata yana karewa. Haka ne ko ba haka ba ne, Alai Salanga?
A ba da yawa.
Idan kuma na yi ƙarya, masu kallon su.
Ba da yawa.
Yau wato ka gani, so amma yanzu wallahi ana rufe wata 2 a wata jihar, wallahi tallahi ba a biya albashi.
A kuma masu shida ma har takwas aka ce.
To har takwas malam ana cikin albashi, har wani gwamnatin ya gama ba a bashi albashi ba, ana haka ko? So already ka dinka duba duk abin da yayi farko, za ga ana samun sa a banza, yana sauƙi, yana aiki. Kana gama fanshin kama ki ɗauko fansho a bako already.
Kana gama aiki.
To duk abin da kaga farkon sa yayi kyau, za kalla za kalla ƙarshen ta yana wahala.
To ƙarshenta akwai matsala.
In za ka samu ma, za ka samu ne da ƙyar, sai ka zama hard workers za ka same shi. To yanzu in maka misali da already wannan takin zamani. Kowa sani dai Najeriya already ƙasar noma ce, kuma Allah ya ba mu kasa mai kyau wanda zaka noma dankali, doya, manja. Bangaren arewa zaka noma shinkafa, wake, albasa da irin su sauran abubuwan kayan noma da shinkafa da sauransu already. To ka kenan a society mu taki yana da matuƙar amfani. To a shekarun baya, daga shekarar da Disney lokacin da aka ba Najeriya yancin kai zuwa yanzu fa, kaga taki wannan da kake gani, wallahi taki a banza ake ba da shi, irin na gwamnati haka a banza, kuma ya a jibge shi a ƙofar gida ya lalace ma ya ƙi amfani da shi, a jibge shi ya lalace ya ƙi amfani. So kuma a lokacin an taiwa mutane talla, ga takin nan, ga takin nan, har wani bature an ce ya samu wani mai unguwa ne yake ce mar wannan abin fotan za ku neme shi, za ku neme shi complete ku rasa, da kuɗin ka kana nema ba za ka samu ba.
Gashi an zo lokacin.
To yanzu taki ya ka gani a ce
Wato wannan kana fa mutane mu misali ne da abubuwan na zamani ɗin nan.
ina musu misali ne akan ce duk abin da zamani ya kawo sa, wallahi ka yi wuf ka danke ka kam a fara da kai.
A fara da kai. Kafin ya zo
Amma duk nan ya zo ya scarcity a duniya, samu very very scarcity, wallahi shikenan samu matsala.
Yanzu bari mu ba da misali da Pi Network ɗin nan. Kaga da
Shi ma gane ko already.
wanda kuka fara ga farko farkon nan akan ba ku su da yawa.
Yawwa.
Ka gani, akan ba da 20.
Barin ma misali, already session mining rate in farko mutum zai samu Pi Network guda bakwai.
Abin nan, to. Ok, farko.
Eh, farko zai iya samun guda bakwai zuwa guda huɗu, a bashi ma zai samu guda huɗu. Aka zo 2019 mutum zai samu 2.5. Aka zo 2021 mutum zai samu 2. Aka zo 2022, a halin yanzu mutum yana samun guda ɗaya ne a dukkanin bayan kwana 4 zuwa kwana 3.
Kaga ya fara ja.
Ya fara ja.
Na mai hankali sai gane kamar kwatankwacin takin zamani fa da ya baku misali kenan. Da gashi nan mutane turanci tura suka ce ya fi ya fi.
Kamar kuma Kamar kuma yawa.
Yanzu kuma gashi ya dan ya kaga sai da kuɗin kama da kyar, to shi ma haka Pi ɗin kenan fa ya fito yanzu.
Kamar yadda ya kasance lokacin da aka na ba da misali da yadda mutane suka tsinci kansu a halin ilimi a yanzu da kuma Eh, da kyauta, a yanzu kuma da kuɗin naka mai kaci mai mutum ya
Da kyauta. Da misali soja wanda ba a so ne ba za a tura shi soja da ƙarfi, yanzu ko da kuɗin ka.
Eh, an baka san ne bawa. Yanzu ko da kuɗin ka da cin hanci ma da wasu abubuwan da za ka kalla ana bayarwa kafin a samu shiga aikin soja, ko kuma sai dan wane ne kai sannan za ka iya samu, musamman ma su aikin navy, ba kowa zai samu aikin navy ba.
Kama dai in dai force ne gaskiya yana da wahala.
Musamman ma an force ne ko police ko na makamancin haka. So yanzu a harkar digital, mu dawo kan magana mu kai tsaye, magana ta gaskiya ya fara wahala, wanda a yanzu idan ka buɗe mutum Pi, ba maganar referral guda ɗayan da ake bayarwa an daina ba a bayarwa. Yanzu ka je ka tambaye masu sababbi wanda suka buɗe Pi a yanzu ko kuma a jiya ko a gobe, ka tambaye da suke shan tsananin wahala kafin su haɗa guda ɗaya.
Kana nufin da fa in ka zaka ga an baka 1.0 kaza kaza, yanzu babu wannan.
Yanzu ranar nan ba Yahudi ya saki wani update a shafinsa na Twitter ba, inda yake cewa daga nan har a naɗe ƙasa a naɗe duniya babu wanda zai ƙara samun Pi ƙwaya 500. Original real Pi har a naɗe ƙasa har abada da not da waye da komai ba za a ƙara samun Pi guda 500, 500 Pi.
Allah.
Kwarai kuwa ba za a ƙara samun sa ba. Sannan kuma wannan in aka zo magana yadda Pi zai scarcity, yadda idan aka koma ɓangaren yadda za a rinka yadda Pi zai zama wani abu a duniya, yadda kuma mutane suka yi sakaki sai ta kai lokacin. Kaga yanzu Pi shine abubuwan wanda aka ɗaura mai tsarin ecosystem akan wanda yana da tsarin ecosystem wanda already Wanda already za a kalla yana da kamar use case da utilities masu tarin yawa, wanda za a ga ana ƙoƙari a sama mai gindin zama ko kuma wajen zama ɓangaren travel agency services. Sannan kuma ana ƙoƙari a sama mai gindin zama a ɓangaren kasuwancin duniya gaba ɗaya tsakanin ƙasashe da ƙasashe, wanda kowa ya riga da ya sani a baya an yi kuɗi irin dala fiat currency, an euro fiat currency, an yi manya-manyan kuɗi masu daraja irin su a kuɗin Ingila, pound sterling, masu daraja ne, wanda yanzu euro duk inda ka shiga a faɗin Europe za ka iya kashewa: Faransa, Germany, Switzerland, New Zealand, irin su Portugal, irin su Ingila, Spaniya da Germany da sauransu. Duk inda ka shiga za ka kashe kuɗin Europe. Wannan already duk wanda ke zuwa Turai ya san da wannan, ko kuma wanda ke bibiyar haka currency complete ya san da wannan. Duk inda ka shiga za ka kashe kuɗin Europe. Amma yau ka taba ji an ce ga wani kuɗi ga baki ɗaya na Afirka? Wannan mutumin ne so ya create ɗin kuɗin Afirka, kuma Turawan yamma sun ga bayansa.
Gaddafi ko?
Gaddafi.
Yes, Gaddafi.
Aka kashe shi, kuma aka tunzura abin nan Al'ummarsa suka fushi da shi, kuma yanzu gashi ƙasar su suka fi kowa shan wahala.
Al'ummar. Gaskiya da ko duk duniya yana ɗaya cikin ƙasa na farko farko wanda yake tun kana ciki ma muka tanajin in ka zo duniya ga yanda za ka gudanar da rayuwa.
Yana ɗaya daga cikin Already wanda mu 'yan Najeriya ba mu taɓa samun daman nan ba.
Za mu samu. Eh, za mu samu. Ba mu wato ni ba na cire tsammani fa cewa Najeriya, kamar yadda marigayi, Allah ya gafarta mishi, wannan golden voice din, Maitama, ya ce nan gaba Najeriya za ta zama one of the greatest country in the world. To ina sa ran ko ba ma na a kabarin mu za ta salinga ta shiga Najeriya ta zama wani abu. Wallahi muna sa rai, domin Allah yakan haifi mana wa'insu yara ne masu golden tunani da makamantan.
Salanga, muna wa ƙasar na addu'a, amma in dai za a tafi a haka muna ana zaɓe.
A ba za a tafi. Abin da nake so ka gane, ko ya haƙuri mun yi ba kar ku ce mu yi dabatin, duk yana cikin abin da muke tattauna na alkhairi ne.
Ana zaɓe, ana farfadiya.
Idan ka duba yanayin ci gaba da ake na ilimi da abubuwa da suke shigo mana, kuma na haifan yara ne, kuma suna tashi suna iske wannan ilimi din da makamantansu, wa'ancan kuma shuɗewa suke yi. To za a waye gari fa wa'ancan masu corrupt mind din sun tafi, wa'ansu kuma sababbi ne Allah ya ba mu.
Allah ya dago mana domin ƙasar mu
So ina da yaƙinin insha Allah abin da zai faru kenan, ko da mu ba ma nan.
To, Salanga, muna fatan alkhairi akan ƙasar mu gabaki ɗaya. Amma ka san na ɗan yi magana an ce Allah.